أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 3 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 26 ga watan Julai 1998. Idan ba a manta ba, muna karatu daga cikin wannan littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha na Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullah, a inda malam yake karantar da mu dangane da ka'idojin da ya kafa wa kanshi a cikin ainihin wannan littafin. Don haka sai ainihin malam ya ce: wa kasiran ma yujadu fi ba'd at-turuq min al-alfaz wa ziyadati ma la yujadu fi at-turuq al-ukhra. So da dama yana magana akan yadda yake tsara littafin ne, ya ce so da dama za a samu wasu lafuzza da ƙarin bayanai a cikin hadisai din da zai kawo yadda yake a wata hanyar babu. Yace to in haka ta faru, fa udifuha ila al-hadith al-warid fi al-qism al-a'la idza amkana insijamuha ma aslihi, sai ya zama wannan ainihin ziyada da na samu sai in hada ta da asalin hadisi in dai har zai yiwu a ainihin hada su. Wa ashartu ila zalika bi ja'liha baina qausaini, sai in ainihin sanya wannan ainihin wato ziyada da aka samu a tsakanin ƙausi guda biyu mustatilaini masu tsawo haka ba ga su, sai ya zana su wato sama, in ya zana shi sai ya ainihin yi mishi doro amma mai kwana haka masu tsawo guda biyu. To duk inda kaga haka to ziyada kenan. Duna an unassa ala man tafarrada biha min al-mukharrijin li aslihi. Idan ya kawo hadisin kamar ya kawo cewa innamal a'malu binniyati, sai zama misali a ce haka Bukhari ya ruwaito shi, amma Muslim ya ruwaito shi da cewa wa innama likulli imrin ma nawa har ƙarshe. To in ya zo kawai zai ce akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ba zai ce maka ziyada kaza ta Muslim ziyada kaza ba, a'a kawai sai dai ce maka. Don haka in ka je ka duba ta a Bukhari ka ganta gajeruwa sai ka ce to cikakkiyar tana Muslim kenan. Shine abin da yake magana. Sai ce haza idza kana masdarul hadisi wa makhrajuhu an sahabiyyin wahidin, ya ce zan yi haka ne in ya zama hadisin ya fito daga sahabi ɗaya. Wa illa in kuwa ba haka ba ja'altuhu naw'an akhar, sai in sanya wannan hadisi ya zama nau'i daban mai cin gashin kanshi, mustaqillan bi nafsihi, ya zama mai cin gashin kanshi, kama tarahu, kamar yadda zaka ga na yi haka fi adiyati listiftahi wa ghairihi, a wajen addu'o'i na buɗe sallah. In za a fara sallah zaka ji an yi kabbara sai ai shiru ana addu'a. To in ya zo wannan babin zaka ga wasu hadisan ga su asalin hadisin kamar guda ɗaya ne, to amma da yake sahabin hadisin da kuma littafin da ya fitar da hadisin daban-daban ne, to sai ga ya rarraba hadisan tunda asalin su ba daga wuri ɗaya suke ba. Albani ya ce wa hadha shay'un azizun, wannan wani abu ne mai wahalar samu, nafisun wanda yake mai girman daraja, la takadu tajiduhu haka ba fi kitabin, da wahala ka sami irin wannan tsari a cikin wani littafi haka a jere ane ana mai hada maka shi ras. Sai ce walhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imar Allah ne kyawawan abubuwa suke cika. Kaga bai alfahari da ilimin shi ba, sai ce wannan baiwa da Allah ya mishi wata ni'ima ce ta Allah kawai. Thumma adhkuru fihi madahib al-ulama, ya ce bayan kuma na kawo hadisin a sama, to a ƙasa in ne takhrijin shi Bukhari ya fitar da shi daga kaza daga kaza misali, sai kuma in kawo mazhabobin malamai haulal hadisi alladhi kharrajnahu, game da wannan hadisi malam wani ya ɗauki wannan hadisi ya ce kaza, malam wani kuma bai ce kaza ba. Wa dalilu kullum minhum, da dalilin kowane malami, ma'a munaqashatiha, ina mai tattauna kowaɗanne dalilai ɗaya bayan ɗaya, wa bayani malaha, da kuma bayani akan wannan malami ya dace kaza, wannan mazhaba ta dace kaza, wa ma alaiha, da kuma inda wannan mazhaba bata dace ba. Thumma nastakhlisu min zalika alhaqq alladhi awradnahu fil qism al-a'la, to sa'an nan kuma daga ƙarshe sai mu tsame abin da yake gaskiya ne wanda dama mun riga mun kawo shi tun a can kashi na farko. Wato in ya kawo hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗaga hannun shi a tsakanin sujuda misali, in Annabi ya sujuda ya ɗago sai ya ɗaga hannu, to sai ya ce maka misali Abu Dauda ya ainihin fitar da wannan hadisi, sai ya ce hadisin sahihi ne, sai ya ce wannan hadisi Imamu Malik ya ba da fatawa da shi, Imamu kaza ya ba da fatawa da shi, Imamu kaza bai ba da fatawa da shi ba, Imamu kaza bai ba da fatawa ba. To kaga malamai sun yi saɓani kenan.
To ya za mu iya gane gaskiya? Yace sai mu fitar da gaskiya, mu ce Imamu Maliku da ya ba da fatawar cewa za a ɗaga hannu a tsakanin sujuda guda biyu ɗin nan shi ya dace, saboda fatawar shi ce ta daidai da wancan hadisi na Annabi da muka kawo a sama. Wato kaga mizani kenan, sunna Annabi sai ta zama ita ce mizani. Idan wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to ya za mu gane wanda ya dace? Sai in ya zama muna da abin da yake asali shine tushe. In ba haka ba, da maganar Imamu Malik da maganar Imamu Shafi'i dukkan su matsayin su ɗaya. To amma maganar wace ce waye daga ciki za mu gane tafi zama daidai? Sai wanda muka ɗauki maganar shi muka gwada muka ga cewa ta dace da ta Annabi, sai mu ce to ta Maliku ta fi ta Shafi'i, ko ta Shafi'i ta fi ta Maliku. Saboda ne? Saboda ita ta daidai da abin da ya zo Qur'ani da hadisi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Yace wa qad uridu fihi ba'd al-masail allati laysa alaiha nassun fi sunnah. Yace kuma ta iya yiwa wani lokacin ma zan kawo wasu matsaloli a ƙasar littafin na waɗanda suke ba su da nasi a cikin sunna, kamar inda zai kawo magana akan ainihin wasu sun ce za a iya ɗora hannu a ƙarƙashin ƙirji, wasu sun ce a kan cibiya, wasu sun ce a ƙasan cibiya. Kaga waɗannan zantutukan ba su da nasi a cikin sunna tabbatacciya. Yace to zan iya kawo su a wannan ƙarƙashin littafi nawa, inna ma hiya min al-mujtahidi fiha, wani malami ne kawai ya ba da fatawa da su, to zan iya kawo su a ƙarƙashin littafin. Amma wala tadkhulu fi mawdu'i kitabina hadha, ba wannan irin maganganun to ba za su shiga cikin asalin littafin mu ba, ba za ta hau sama ba. Irin wannan magana ba za ka ganta a sama ba, tunda ba nasi daga Annabi. Amma in wani malami ne ya ba da wata fatawa, to za mu iya ainihin kawo ta a ƙasa, ko kuma ya zama wani malami ne ya ba da fatawa akan wata mas'ala a cikin sunna, sai ya zama wannan matsala ya dace da ita, ta dace, ta yi daidai, ya ce a yi kaza, ya ƙara sharhi akan wata matsala, sai ya zama amma babu wani dalili da ya dogara da shi, amma a ilmance sai aka gane matsalar tashi da ya faɗa daidai ce, to ita ma ba za mu kawo ta a sama ba, sai dai mu kawo ta a ƙasa. Wato sama ɗin nan duk abin da ka gani to wannan abin tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ko da wani malami na fiqhu yayi ijtihadi ya ba da wata fatawa mai daɗi mai kyau a cikin fiqhu misali, wanda yake wannan fatawa an ga ta dace, to ba za a kawo ta a sama a daidaita ta da ta Annabi ba, sai dai a kawo ta a ƙasa. In ya so a nan din sai a nuna cewa daidai ce. Walamma kana tabu'ul kitabi bi shataraihi mimma lam yatayassar lana al-qiyam bihi li asbabin qahira, ya ce yayin da ya zama al-qiyam bihi li asbabin qahira, ya ce yayin da ya zama buga wannan littafi da kashi biyun nan nashi, a buga shi sama da ƙasa haka yadda kake ganin shi a yanzu, abu ne wanda yake ainihin ba mai sauƙi ba mu tsayu da shi a yanzu saboda da wasu dalilai da suka fi ƙarfin mu. Wannan magana Albani na yin ta ne kamar shekara 40 din da suka wuce, farkon san da ya rubuta littafin. Yace to buga littafin kamar yadda ka ji ɗin nan a ce sama daban ƙasa daban, babu hali yanzu ai saboda wasu dalilai da suka fi ƙarfin mu. Dalilan su ne matsalar rashin kuɗi a wannan lokacin. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma ga kayan buga littafan suna da tsada, kuma babu kuɗi da za a buga. Sai ya ce faqad ra'ayna an nutbi ash-shatr al-awwal minhu mustaqillan an al-akhar insha Allah ta'ala. Sai mu ga cewa to ya dace sai mu buga kashin farko din iya zantuttuka da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya so takhrijin su da sauran bayanai na fiqhu na malamai kuma wannan daga baya in hali ya samu a buga in Allah ya so. Shine ya ce sai mu ga cewa ya dace mu buga ɓangaren sama din ya zama mai cin gashin kanshi, a rabu da ɗayan in Allah Maɗaukakin sarki ya so, kuma daga baya a san yadda aka yi. To wannan magana kamar yadda na faɗi yanayin ta a da ne, amma a yanzu hali ɗin ya samu har an ci gaba da bugawa fiye da shekaru 30 da suka wuce, kuma an da ana buga shi hakan ɓangaren sama daban ɓangaren ƙasa daban, saboda buga littafi abu ne mai wahala. In dai har ba jali kake da shi ba to buga littafi yana da wahala, amma in ka buga ɗin kuma za ka samu riba. To amma uwar kuɗin da za a samu a je a buga shi to akwai wahala. To in ya zama haka shine sai aka buga iya abin da ya samu a wancan lokacin, da hali ya samu sai kuma aka buga shi gaba ɗaya kamar yadda ake so. To dama haka ake so, in abu ya zafi sai a yi gwargwadon abin da zai sauƙaƙa yanzu. Ana nan ana ci gaba, ana nan ana ci gaba, sai kaga buƙata ta biya kamar yadda ta biya din a yanzu. Sai da ya zama yanzu ba har ma wawaso ma masu maɗaba'a suke yi, masu buga littafi suna roƙon shi arziki ma ya bari su buga ainihin littafin shi. Yanzu kuma al'amari ya yi sauƙi, yanzu har ma abin alfahari ne a ce kai kana ma bugawa Albani littafi, dan sai ka isa sai waye kai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa da al'amari ya kai ƙarshe yanzu sai zama ma a Riyadh ake buga mishi littafi din, a can ainihin wato fadar mulki ta Saudi Arabia, can ƙasar Riyadh a Saudiya. Da shi yasa za ga kamar wannan bugu da ke hannun mu gashi Maktabatul Ma'arif ta Riyadh, Sannan sai kuma al-maktabatul islamiyya wadda ke can Amman, wadda sirikin Albani din ne yake da ita, wani da yake auren yar Albani shi yake da ita. Al-maktabatul islamiyya tana Jordan ne, ba al-maktabul Islami waɗanda suke Dimashq Sham da ke buga mai littattafai da ba, amma al-maktabatu al-islamiyatu to sukan buga mashi littafi, sun buga ainihin Jilbabul Mar'atul Muslima da littafin Adabuz Zifaf. To sai kuma waɗannan da ke Riyadh su ne waɗanda suke buga Sifatul Salati da Ahkamul Jana'iz da Silsilar Sahiha da Silsilar Da'ifa da ainihin Sahihu Targhib da makamantansu. Wabillahi tawfiq. Wa sammaituhu, ya ce na sanya wannan littafi suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Siffar sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganinta. Wato zai kwatanta maka sallan ne kamar ga ka kana zaune kana ganinta, yadda in ka tashi sai ka yi haka kawai. As'alullah ta'ala an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya wannan littafi ya zama tsantsar fuska Allah mai girma na fuskanta da shi. Wa an yanfa'a bihi ikhwani almu'minina, kuma Allah ya sa Allah ya amfanar da ƴan uwana mu'minai da wannan littafi. Innahu sami'un mujibun, Allah mai ji ne kuma Allah mai amsawa ne. Wato yayi addu'a akan wannan littafi Allah ya sa shi da kanshi riya ko shirka ko sum'a bata shigo ba, ya zama Allah kaɗai ya nufa. Sannan yayi addu'ar bayan haka kuma Allah ya sa ƴan uwa mu'minai su amfana da wannan littafi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma wannan littafi an amfana da shi a ko'ina na ɓangarorin duniyar musulunci, har na daga cikin inda aka amfana. Alhamdulillah, mu kanmu da ke masallacin nan muna daga cikin mutanen da suka amfana da wannan littafi, domin wannan masallaci shine masallacin farko kakaf a nan jihar Kaduna da aka fara tabbaka irin wannan sallah wadda wannan littafi ke ɗauke da ita daidai wa daida insha Allahu ta'ala, illa wasu abubuwa waɗanda ainihin ba a rasa kamar yadda bayani zai zo ya gabata. A wannan lokaci ne da aka fara yi, suka yi zuwa Jakan Magori ne, zuwa filin Hasken Musulunci ne, tambayoyin addinin musulunci ne, ba inda ba su buga ba. Ai ga wata sallah an zo da ita, kai wani ma ya kai saboda sharri zuwa ya ce ai ana wata irin sallah a wani masallaci yanzu, in aka ɗago daga ruku'u na ƙarshe duk sai a juya a kalli yamma ana addu'a. Wai duk ya je ya karkatar da wannan labari ne don ya ɓace mu. Sai mutum ya taso takanas sai ya zo sai ga ba haka ba ne, sai ga ai wannan sallah alhamdulillah shi ma da ma zai samu yayi irin ta, shi ma da ya more, shi ma sai ya shiga layi. Daga haka sai abin sai ya tsalle kuma sai ya yadu. Shikenan, shehunnai ne, malamai ne, dagatai ne, hakimai ne, masu gari ne suka yi ta magana, ai ga wata sallah an zo, ga wata sallah an zo. Yan ƙungiyar Izala ne, yan ƙungiyar ɗariƙa ne, yan ƙungiyar Brothers ne, yan ƙungiyar Shi'a ne, dukkanin su suka yi ta magana akai. Muka ce duk wanda yake da magana akai, ai abin mai sauƙi ne. Ni Muhammad Awwal Adam ni ne na karantar, kuma ni nake yi, kuma ni nake limancin, ma mu suke bi na. Ashe matsalar ta zo da sauƙi. Muka ce in abin da kuke hawa mimbarin ƙungiyar Izala kuke faɗi, mimbarin ƙungiyar Izala ne, yaduwan ƙungiyar Izala ne kuke wa'azi, kuna ɓata wannan sunna, to mu zauna da ni da ku mana. Wannan matsala mai sauƙi, a zauna mana. In aka zauna ba faɗa za ku hau ba, mu ba 'ya'yanku ba ne, mu ba ɗalibanku ba ne, mu ba bayinku ba ne, Allah muke bautawa. Ba hawan mu za ku da faɗa ba, babu wanda ya isa wallahi ya lulluɓe ni da faɗa, ba abin da ya haɗa ni da kai. Kana musulunci, ina musulunci, ba ni kakewa ba, ba ni ba kai nakewa ba, da ni da kai dukkan mu fasinjoji ne, babu wanda ya dace sai wanda ya je gaban Allah da zuciya mai tsarki. Shi yasa duk wanda ya zo da wani abu ya ce a ilmance ya kawo dalili, haka Allah ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Abin da kuka faɗa in kuna da gaskiya ku kawo hujja. Qul fa'tu bit-taurati fatluha, a zo da attaura a zo a karanta mana. Muka ce a zo a zauna mana, sai aka ki. Shikenan, ba za mu fasa abin da muke ba har abada. In barna ce ku zo ku gaya mana cewa barna ce, amma wallahi dan kun hau mimbarin Izala kuna yi, da ku da waɗanda suka hau mimbarin Maulidi da na yan Shi'a duk ɗaya ne a wurin mu, wallahi babu bambanci ko misƙala zarratin. Yadda wancan mai maulidi ya hau yake faɗa da sunna, haka kuma faɗa kuke da sunna. Ba abin da ya haɗa mu da kun fa ku bi sunna ba, ba ma goyon bayan kowace ƙungiya sai ƙungiyar da take kan sunna kawai. Ya kamata ku fahimci wannan. Shi yasa babu kungiyanci a cikin irin tafarkin da mu muke tafiya. Kungiyanci shine ya zama ba a hana ka ka zauna a ƙungiya, zauna, amma kar kai kungiyanci. Shine ya zama duk abin da ya zama ƙungiyar ka ba ita ta ka ba, ka ce faufo baka yarda da wannan ba, wannan shine kungiyanci. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To aka ce a zauna mana, suka ce a'a. Aka ce to shikenan za a ci gaba da karantarwa.
Wannan ya tashi ya ce an kawo wata sabuwar sallah. Duk gaba ɗaya waɗannan ɗin nan duk da kuka ga suna yi, to daga nan ne suka kwafa. To da in kuka yi ƙoƙari, in fitina ce, in kuka kashe ta daga nan, to kun kashe duk inda tere shi. Hikimar kenan. In ku ba ku kashe ta daga nan ba, babu inda za ku iya maganinta a ko ina. To kana nan kana faɗa da abin zai ga matarka tana yi, kana nan kana faɗa da abin zai ga ɗanka yana yi, shikenan kaga abin ya zama irin yadda yawa 'yan ɗariƙa kenan. Shi yasa ya kamata sai ka lura. Aiki dai da abin da ya zo a sunna, ko kuka buɗe baki kuka ce a tawo a zo a bi sunna, da cewa kuka yi a tawo a bi bid'a, babu wanda zai saka ku a cikin lissafi. Kuka ce a zo a bi sunna, sunna tana da sharaɗin za a bi ta. Na farko sai an je an koye ta, na biyun an koye ta sai an yi aiki da ita. To kuma an zo an yi aiki da ita kuma kun ce ba haka ba, to wannan bid'a kenan. Jama'a mun fahimci wannan? Shi yasa matsalar tana nan a buɗe har yanzu. Wanda duk yake da magana sai a zauna, menene ya dame ka? Har kiristoci abin da nake gaya musu kenan. Fasto ne kai, reverend father ne kai, menene ya dame ka game da da'awar mu, game da aqidar mu? Me ya dame ka? Me aka yi maka ka kika musulunta? Me musulunci ya maka? Menene Annabi Muhammad ya maka ka kika bi shi? Bayan shi Annabi Muhammad ya yarda da Annabi Isa, bayan mu mabiya Annabi Muhammad mun yarda da Annabi Isa, bayan mu mun yarda da littafin Annabi Isa, Annabi Muhammad ya yarda da littafin Annabi Isa, kai menene aka yi maka ba za ka bi wannan addini ba? Me aka yi maka ba za ka bi annabin ba? Wani dalili ya saka ka kai ba za ka bi wannan ainihin aƙida da ake bi ba? Ya zauna ya gaya mana kamar yadda kuma haka muka tuhumce ku. Mas'alar dukkanin ta ɗaya ce. Yadda kaga waɗancan kiristoci suka bi su addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ma da kake cikin musulunci ka ka bi sunna din, mas'alar ɗaya ce ai. To menene sunnar te maka? Ko kuwa wanda yake wa'azin ne, to me ya maka? Faɗi mana. Amma ba haka ba, ko kuke raba kan musulmi, ko kuke raba kan musulmi, domin musulunci ba zai yi ba sai an ba abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. To an zo an ba abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, ka hau kan mimbari, ka hau kan duro, ka yi magana, to me aka yi maka? Ko mai faɗan ne maka laifi? In mai faɗan ne maka laifi, to dubi girman wanda yake cewa abi mana, ka aje shi mai faɗar, ka bi abin da ake cewa. Amma ba haka ba, bid'a ta shigo kenan. Shi yasa sai ka yi taka tsantsan, wallahi shedan duk inda baka tunani sai ya bullo maka. Dan shedan ba zai bullo maka ta inda yake fatan in ya bullo maka ka suɓuce ba, akan abin da kake kira shine zai tasa ka a gaba ya ƙoƙarin ya saka maka rikici akai, dan ya ga ya raba ka da wannan abu. Kuma waye kai da kai saka ce ai ni na fi ƙarfin shedan? Annabi Adamu annabi ne kuma a cikin gidan aljanna yake, amma shedan bai haƙura ba sai da ya shiga ya fita, ya ga cewa gaba ɗaya Allah ya ce to dukkan ku ku fita daga aljanna, sannan hankalin shi ya natsu. Da aka taho nan din kuma ya haƙura cewa wallahi sai na je na zauna a hanyar ta gari na rinka batar da su. Allah ya ce baka isa ba, bayina na gari wallahi baka da nasara akan su, sai dai yan banza da suka bi ka. To kar ka ga cewa ai mu ne malaman ƙasa baki ɗaya, ai mu ne shugabanni, haba shedan din ne, wane ne kai? Annabi Adamu gaba ɗaya shine shugaban ƴaƴan Adamu gaba ɗaya, shine uban ƴaƴan Adamu gaba ɗaya mutane. Annabin Allah ne a cikin aljanna, amma kana ga sai da shedan ya shiga ya fita. Ina ne kai? Kana cikin wace ƙungiya ce zaka ce ba zai bi ka ba? Kuma akan fannin da kake ganin cewa nan ne ka kware, wallahi nan zai biyo ka. Ba sunna kake sha'awa ba, a nan zai biyo ka, a nan zai bi ka ya lalata ka. In a aikace ya kasa lalata ka, sai ya saka maka shubuha, duk duniyan nan babu mai bin sunna kamar ka, babu wanda ya san sunna kamar ka, shikenan ya lalata ka. Ka tafi ka je ka karanta littafin ainihin Al-Maghruri da na Al-Imam Al-Ghazali da littafin Talbis Iblis na Malam Abdurrahman Ibn Al-Jawzi, ka ga yadda shedan yake bin nau'o'in mutane yake lalata su. Shi yasa sai kai a hankali. 1970s, 1980s ku kuke cewa babu abin da za a bi sai sunna, kuma muna hango wasu yara waɗanda suna nan in suka taso ba za su saurara ba, ko mu muka bi bid'a za su kakkaɓe mu, kuma sai Allah ya zo da waɗannan yaran kuma sai suka kakkaɓe ku, kuma sai kuka ce ba ku yarda ba. Abin da kuka faɗa ne ya faru kamar yadda Allah yake ba da labari game da Yahudawa. Yace wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru. Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Yahudawan Madina sai su haɗu da su Jabir da mushrikai, suna ce da su ai annabin ƙarshe ya kusa zuwa, shi muke saurare, duk sai mun haɗu mun karkashe kuma guzawan banza ma guzawan wofi. Ana nan ana nan sai annabin ya zo. To sai Allah ya jarabce su. Kaga tun kafin ya zo sun yi imani da shi, yana zuwa da Allah ya tashi jarabtar su sai ya jarabce su, annabin da suka sani ne wanda suke nufin ne, amma sai Allah ya turo shi cikin wata kabila. Kaga su kuma jaraba inda Allah ya jarabce su.
Sai suka ce gaskiya da gaske shine annabin, amma wallahi tunda ba kabilan ba ne ba za mu bi ba. Jabiru ya ce har ban su muke muna cewa ku ne fa kuke gaya mana a baya cewa annabi zai zo, in ya zo ku haɗu ku karkashe mu, to ya aka yanzu ya zo kuka kafirce mishi, mu kuma muka bi shi? To kaga mas'alar da ta faru kenan. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu, abin da suka sani ne ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce mishi. Allah ya ce fala'natullahi alal kafirina. Allah da kanshi ya ce Allah ya tsine wa kafirai albarka. To wallahi kwatankwacin haka ne yake neman ya faru ga yawa daga cikin mutane. Su da kansu suke ishara akan cewa nan gaba fa babu saurarawa, nan gaba fa babu saurarawa. Wai su suna ga suna gaya malaman ɗariƙa haka ne, ba su san cewa shaitan zai iya biyo musu ta wannan. To da Allah ya tashi jaraba su, sai Allah ya jarabce su. Jarabawa dama ma'anarta kenan ai. A malam ya san ya ce maka 1 plus 1 zaka ci, dan Allah zai ce 1 plus 1, zai ce 1 times 1, domin ka ruɗu 1 plus 1 da 1 times 1 duk ɗaya ne. Ko ya ce maka abin da ya san zai faɗa maka cewa ka faɗi, haka zai faɗa maka. In ka ƙetare to ya nuna ka fahimci ilimi kenan. Jarabawa haka Allah ya jarabci Yahudawa. To su ma mutanen Makka da Allah ya tashi jarabtar su, sai dubi wani ɗa wanda yake maraya ne, gidansu ko mai anguwa babu, balle dagaci, balle hakimi, balle a samu sarkin gargajiya na wuƙayyanka. Sai aka turo shi gidansu, ba gidan masu kuɗi ba ne, ba a damuwa da su ba a cikin Larabawa. Sai aka turo shi kuma maraya, abin da zai ci ma yana neman ya mishi wahala. Sai Allah ya ce kuma shine nawa, shine za ku bi shi ba, to wuta za ku tafi. Kaga jarabawa. Sai suka ce yanzu nan Allah ya rasa wanda zai aiko sai marayan gidan Abi Talib? Dan me ba a aiko Abu Sufyana ba? Dan me ga irin su Abu Jahal, ga irin su Abu Lahabi, manyan mutanen Makka da duk duniyar Larabawa an ji labarin su, dan me ba a aiko su ba? Shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu a'lamu haifu yaj'alu risalatahu. Ai Allah shi yafi kowa sani da dacewa da inda ya dace ya sanya ainihin annabta shi. Kaga jarabawa da Allah ya musu kenan. In ba haka ba ai su tun da ya zo cikin kabilar su ba sai su yarda da shi ba. To su kuma sai a cikin kabilar tasu da Allah ya tashi jaraba su, sai ya jaraba su da wanda ba su tunani. Kamar ku ne Hausa yanzu Allah ya tashi zai aiko muku da annabi, misali yadda kuka rena Yarabawa, kuka rena mutanen kudancin Zaria, sai Allah ya ce ga annabi nan bai rabe. Da wahala Hausa su ci wannan jarabawa wallahi. To jarabawa kenan. To shi yasa ake son duk sanda abu ya zo sai ka natsu, ka natsu dan ka ci jarabawar. Wallahi in ba haka ba sai kai asara. Kuma duk wanda ka gani a rayuwar shi sai Allah ya jarabce shi. Annabi Yakubu da Allah ya tashi jarabta shi, sai ya jarabce shi da wani ɗa da ya fitinu da shi yana son shi, shine Annabi Yusuf. Aka kama ɗan aka je aka batar da shi saboda kuka, sai da ya ainihin makance. Sannan kuma ƴaƴan shi na cikin shi ne suka yi mishi wannan sanadin. Kaji jarabawa ta biyu. Kuma da ya makance din suka batar da ɗan su zo su rinka bashi haƙuri mana, amma da suka same shi yana kuka sai suka ce tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haraban aw takuna min alhaliki. Har yanzu kana tunanin Yusuf sai ka mutu ko kuma gashi ka zama makaho? Abinda kuma suka gaya mai kenan. Kuma wannan kalmar kuma ta fi waccan zafi. Sai ce to ku nake wa kuka? Ai Allah nake wa kuka. To jarabawa kenan. Annabi Nuhu da Allah ya tashi jarabta shi sai mai da ɗan shi ya zama ba ma guje, shi kuma annabi ne, matar shi ta zama kafira. Annabi Lutu ma haka. To jarabawa kenan. Annabi Ibrahim da Allah ya tashi jarabta shi sai jarabce shi ta sama, sai uban shi ya zama shine shugaban maguzawan garin su. To jarabawa kenan. To kuma fa kar ku ce kun wuce wannan jarabawar, mu ma fa kan mu ce mun wuce wannan jarabawar. Duk wanda kake gani a duniyar nan kai ce ya wuce wannan jarabawar. Abinda ake so ka natsu, in jarabawar ta zo sai ka ci. In ba haka ba sai ka zauna ka koyar da mutum qawaidi, wallahi in ba kai sa'a ban Allah ya tashi jarabka tafka, sai zama kai qawaidin kana nan dama da shi kai zama limami a duk garin ku gaba ɗaya. Shi ko ya wuce ya je ya yi karatu, yanzu sai ya zo ya karantar da muktasar. Sai ka ce a to yaya aka yi? Mutum nawa kake ba jali kuma ya biya maka kujerar Makka? Kai ne zaka sai da ɗan ragonka ko ɗan tinkiyarka ko ɗan akwatinka ko ɗan abinka ka bashi ya je jali, ƙarshe kuma sai Allah ya wadata shi, shi kuma ya zo ya biya maka Makka. A sai ka ce haba ka isa, yaushe aka yi ka, yaushe ka samu kuɗin? To.
To jarabawa kenan jama'a, sai ka haifi ɗa a cikin ka sai fi ka kuɗi, sai ya samu sarauta baka samu ba, amma duk mutane sun sallama wannan, amma mafiyancin mutane sun ƙi su sallama cewa za ka haifi ɗa Allah ba shi ilimi fiye da kai. Mutane sun ƙi su sallama wannan, sai a ce da yaushe karatu, yaushe aka haife shi, ba ɗan gidan maka mai tubani ba ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Manhajul kitab ya ce tafarkin da littafin zai tafi akai, wato a wanne tafarki za a rubuta littafin? Wannan littafi za a rubuta shi a tafarkin malaman fiqh ne ko malaman hadisi? Domin kowane littafi ya kamata ya zama akwai tsarin da yake tafiya akai. Misali, mai muktasar da ya tashi rubuta muktasar sai ya ce zai rubuta wannan littafi na muktasar akan fiqhun malikiya, fiqhun malikiyan kuma da ya zama ana ba da fatawa da shi. To kaga a nan abu biyu ko uku ya haɗu. Na farko fiqhun malikiya, fiqhun malikiya kuma ba fiqhun malikiya duk ɗungurungun ɗin shi ba, na Andalus, domin akwai bambanci tsakanin malikiyar Andalus da malikiyar Iraki da malikiyar Masar. Malikiyar Andalus ita ce muktasar da risala da ahalari, to wannan malikiyar Andalus kenan. Amma in ka koma ka ɗauki Bagada Izziya, to malikiya ce amma ta ƙasar Masar. In ka ɗauki Askari, malikiya ce amma ta ƙasar Iraki. Don haka zaka ga dukkan su malikiya ne, amma kowa ya saba wa kowa, saboda malikiyar ita kanta daban-daban ce. To mai muktasar sai ya ce zai rubuta littafi a bisa manhajin malikiya, sannan ya ce kuma wa ma alaihi fatawa, akan abin da ake ba da fatawa akai. Wato akwai mas'aloli kenan a malikiya wanda yake malikiya ce amma kuma malikiya ba sa ba da fatawa da shi. To shi muktasar manhajin shi shine sai abin da malikiya suke ba da fatawa da shi, shi zai rubutu akai. To shine shi kuma nan malam zai bayyana mana to wani manhaji zai bi. Yace walamma kana mawdi'ul kitabi inma huwa bayanu hadiyin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi salati. Yayin da ya zama wannan littafi kadai abin da yake bayani shine bayanin shiriyar annabi sallallahu alaihi wa sallama game da sallah. Kana min albadihi alla ataqayyada fihi bi madhhabin muayyan li sabab alladhi marra dhikruhu. To abu ne wanda yake a salari cewa bai kamata in kayyade wa kaina wata mazhaba ƙwaya ɗaya ba saboda dalilin da na riga na gabatar, tunda dai babu mazhaba ƙwaya ɗaya wadda ta tara dukkan shari'a annabi a ciki, kuma mazhaba kowace akan samu abin da bai inganta ba. To kaga in na kayyade wa kaina mazhaba ɗaya a cikin wannan littafi, to na kauce daga tsarin da nake tafiya akai kenan. Wa inna ma uridu fihi ma sabata anhu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce abin da zan kawo kadai a cikin wannan littafi shine abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, kama huwa mazhabul muhaddisina, kama yadda yake haka ne mazhabin malaman hadisi. Malaman hadisi sai abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallama suke kawowa ainihin a cikin littafin su, sai dai in sun ce za su bi wani tsari ne kamar littattafai masu suna al-musannafat na Ibnu Abi Shayba, na Abdurrazzaq, to waɗannan sukan kawo zantuttuka na sahabbai da tabi'ai da isnadansu. To a ƙasa malam ya sharhin wannan hadisi ya ce qala Abul Hasanat al-Laknawi, Ash-Shaykh Abul Hasanat al-Laknawi, wani babban malami mai mutumin ƙasar Lakno. Lakno gari ne a ƙasar India, shi yasa wannan wuri haka ake karanta shi al-Laknawiyu, ba wai al-Kanawiyu ba, ba Kano ba ne, al-Laknawiyu, mutumin ƙasar Lakno ta ƙasar India. Fi Imam al-kalami shi ma ya ta'allaqu bil qira'ati khalf al-imami, shafi na 156 na wannan littafi, ma nasuhu, ga nassin magana da malamin ya kawo, ya ce wa man nazara bi nazarin insaf, wanda ya nazari nazari na adalci, yayi dube da bincike da ido ido na adalci, wa ghasa fi biharil fiqh wal usul, sannan yayi nutso ya shiga cikin koguna na fiqh da kuma ilimin usulul fiqh, mutajanniban li'tisaf, yana mai kaucewa daga son zuciya da kuma kin wanda ba a mazhabar shi ko a ƙungiyar shi yake ba, ya zama ya shiga bincike ne. Dama ka'idar shiga bincike kenan, ka shiga ka yi zurfi, amma kar ka shiga da nufin cewa kai ga wanda kake goyon baya kuma ga wanda kake ki, wannan zai hana maka ka fahimci inda ake dosa game da gaskiya. To wanda duk ya shiga bincike game da fiqhu cikin adalci da kuma gudun son zuciya, ya'lamu ilman yaqiniyan anna akthar al-masail al-far'iyyah wal usuliyyah allati ikhtalafa fiha al-ulama, allati ikhtalafa al-ulama fiha, zai sani sani na haƙiƙa cewa mafi yawancin matsalolin fiqhu da na usul waɗanda malamai suka yi saɓani a cikin su, fa mazhabul muhaddisina fiha aqwa min mazahibi ghairihim.
To zai samu cewa hanyar da malaman hadisi suke bi to ta fi ƙarfi fiye da hanyar da wasu malamai suke bi wadda ba malaman hadisi ba. Wa'anni kullama asiru fi shu'abil ikhtilafi, Malam Abul Hasanati ya ce kuma ni duk sanda nake tafiya a cikin rassa na sabanin malamai ina ta bincike, ajidu qaulal muhaddisina qariban min al insaf, sai in samu maganar malaman hadisi ta fi dacewa da abin da yake adalci ne. Falillahi darruhum, alherin Allah ya kaiwa malaman hadisi, wa alaihi shukruhum, Allah ya masa sakamako sakamako nagari. Albani ya ce kazal asl, haka asalin abin yake, ba wai ni ne musu wannan addu'a ba, ni ma haka na kwafo ya musu wannan addu'a. Kaifala, Malam Abul Hasanati ya ce yaya kuwa zan yi ba zan ce haka ba, wa hum warasatun nabi sallallahu alaihi wasallama haqqan, su malaman hadisi su ne magada annabi gado na gaskiya. Ma'ana hadisin da al-Imamu Abu Dauda ya ruwaito da isnadi sahihi da annabi yake cewa malamai magada annabawa, to ba ko waɗanne malamai ba ne, sai malaman da suke malaman hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to su ne malaman magada annabawa na gaske. Wa nawabu shar'ihi sidqan, kuma su ne waɗanda suke na'ibai, waɗanda suka kwafe makwafin shari'a annabi da gaske. Hasharana Allahu fi zumratihim, Allah ya tashe mu ranar kiyama cikin tawagan malaman hadisi. Wa amatana ala hubbihim, Allah ya ɗauke mu a nan duniya akan son malaman hadisi, wasiratihim, da kuma irin tafiya da take-taken malaman hadisi. To kaji wannan sharhi da yake nan dangane da waccan kalma da shi ainihin malamin yake cewa, wato duk abin da zan kawo a wannan littafi zan kawo ne abin da ya tabbata kamar yadda yake, hakan din shine ainihin mazhabin malaman hadisi qadiman wa hadisan. Sai mu ci gaba. Yace wato wannan ita ce hanyar malaman hadisi tun da ainihin da yanzu. Ita ma wannan kalma ga ta nan yi mata ainihin sharhi a ƙasa, ya ce qala Subki fil Fatawa, ash-Shaykh Subki ya faɗi a cikin littafin shi al-Fatawa a cikin mujalladi na farko shafi na 148. Wannan kalmar da malam ya faɗi kadiman wa hadisan ga ta yi mata sharhi a ƙasa, ya ce qala Subki fil Fatawa, ash-Shaykh Subki ya faɗi a cikin littafin shi al-Fatawa al-Kubra, al-Fatawa wato a cikin mujalladi na 1 shafi na 148, ya ce wa ba'adu, to bayan haka, fa inna ahamma umuril muslimina as-salah, sallah ita ce mafi muhimmanci daga cikin al'amuran musulmi, wato bayan tauhidi kenan, domin ba makawa dole a yi wannan kaidin. Bayan tauhidi to sallah ita ce aiki mafi daraja. Yajibu ala kulli muslimin al-ihtimamu biha, wajibi ne kowane musulmi ya baiwa sallah muhimmanci, wal muhafazatu ala ada'iha, ya kuma kula game da yin sallah, wa iqamatu sha'airiha, da kuma tsayar da ainihin ibadoji na ita sallah din kamar yadda suke. Wa fiha umurun mujma'un alaiha, a cikin sallah akwai al'amuran da suke ainihin malamai sun haɗu a kansu, la manduha anil itiyani biha, babu makawa sai ka zo da su, duk malaman musulunci sun haɗu a kansu. Kamar me? Kamar karatun ainihin Fatiha a sallah, malaman musulunci baki ɗaya sun haɗu akan cewa karatun Fatiha wajibi ne, lallai farilla ne, to ba makawa sai ka yi. Wa umurun, akwai wasu al'amura kuma ikhtalafa ulama fi wujubiha, malamai sun yi saɓani game da cewa shin waɗannan abubuwa wajibai ne ko ba wajibai ba. Misali kamar karatun sura a sallah, shin karatun sura wajibi ne? Ma'anar wajibi sunna ce mai ƙarfi ko sunna ce mustahabbiya? In an ce sunna ce mai ƙarfi to in ka bari da gangan sallah ta ɓaci, in ka bari da mantuwa to za ka yi ƙabli kenan. In kuwa an ce sunna ce wadda take mustahabbiya, in ka bari da gangan to ba komai, sai dai baka samu ladan mustahabbi ba. To balle kuma ka barta da mantuwa kaga ba komai kenan. To kaga kamar irin waɗannan al'amuran akwai abubuwan da malamai suka yi saɓani game da wajabcin su. Fa tariqur rashadi fi zalika, to hanyar da mutum zai biya shiryu game da irin wannan abu da malamai suka yi saɓani game da hukuncin wajabcin shi, amrani, al'amura biyu ne, hanya biyu ce zaka bi. Imma an ya taharral khuruj min al-khilaf in amkana, ko dai mutum yayi iya ƙoƙarin fita daga wannan saɓani in zai yiwu. Wa imma yanzuru ma saha an nabi sallallahu alaihi wa sallama fa yatamassaku bihi, ko kuma mutum ya dubi abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riko da shi. Jama'a an fahimci haka ko? Hanyoyi biyu ne. Ko dai na ɗaya, in kaga malamai sun yi saɓani kai ƙoƙarin ka fita daga sabanin, ka ɗauki abin da kaga yafi natsuwa a zuciyarka. Ko kuma ka dubi menene ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama kai aiki da shi, ya dace da maganan malaman nan ko bai dace daga ko ɗaya ba, tunda dai ya dace daga abin da ya zo daga annabi da inganci to kai. Ɗayan hanyoyi biyu.
Malam ya ce fa yatamassaku bihi, fa idza fa'ala zalika, to in mutum ya aikata haka, kanat salatuhu sawaban, to sallar shi ta zama daidai, salihatan, mai nagarta, dakhilatan fi qaulihi ta'ala, ta kuma shiga cikin maganar Allah da Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda ke fatan saduwa ta gari da ubangijin shi, falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki na gari. To tunda mutum ya zama yayi iya ƙoƙari ya bi abin da yake ganin ya fi natsuwa a zuciyar shi, to malam ya ce sallar shi ta zama ta gari kenan. Ko kuma mutum tunda ya dubi me ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sallar shi ta zama ta gari kenan. Qultu, ni Albani, Albani ne littafi, sai na ce wal wajhu Thani aula, fuska ta biyu ɗin nan da malam ya kawo ita ce ta dace a bi, bal huwa wajib, kai ita ce ma dai dole. Li'anna al-wajh al-awwal, domin fuska ta farko ɗin nan cewa kai ƙoƙarin fita daga sabanin malamai, ma adami imkanihi fi kafirin min al-masail, tare da cewa abu ne wanda ba zai yiwu ba a cikin matsaloli da dama, la ya tahaqqaqu bihi amruhu sallallahu alaihi wasallama, bin wannan abu to ba za ka iya kuma tabbatar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Misali, malamai sun yi saɓani, wannan ya ce ka ɗora hannunka a ƙirji in ka zo sallah, wannan ya ce ka ɗora a ƙarƙashin ƙirji, wannan ya ce ka ɗora a kan cibiya, wannan ya ce a ainihin saman cibiya ƙasan ƙirji, wannan ya ce a ƙasan cibiya, wannan ya ce ka saki hannunka, wannan ya ce duk wanda kai ko ka riƙe ko ka saki ko kan cibiya ko kan ƙirji ko ƙasa, duk sallah ta yi. To yanzu in kana son ka fita daga wannan saɓani, yaya za ka ka fita daga wannan saɓani? Ya zama ka ɗauki wata magana daga cikin nan ka dace daga abin da Annabi ya zo da shi. Kaga wannan in dai dan a ce dubi wanda zuciyarka ta natsu ne, to wani ba ma a ilmance zai duba ba, sai duba to shikenan wanne ne zuciyata ta natsu, sai ce to zuciyata ta natsu da wannan, wannan kuma ya ce shi kuma zuciyar shi ta natsu da wannan. To kaga bin irin wannan abu da zai ce shi zuciyar shi ta natsu da shi, to mutum ba zai tabbatar da umarnin da kuma Annabi ya ce wa ku sallah da ku ga Annabi ba, domin ta iya yiwa ka ɗauki abin da yake bai dace da ainihin abin da Annabi ya a sallar ba. Dan haka su kansu waɗannan masu ba da irin wannan fatawa su ce in an yi saɓani duk wanda ka ɗauka ya yi, za ga cewa a aikace su da kansu ba su yarda da wannan maganar ba, a zance ne suke faɗin ta wurin fatawa. Don inda za ka gane haka shine za su ce duk wanda kai yayi, amma kana zuwa da wanda ba shi suke a kai ba, to sai su ce a kore ka daga masallacin. Sai su ce eh mun yadda, amma zai kawo fitina ne. A ku fa kuka ce duk wanda aka ɗauka daidai ne, to daidai ta taɓa kawo fitina? Tambayar da ake muku kenan, ana bin ku bashin amsar wannan tambayar, ya ahlal bid'i wal ibtida. Ma'ana ku kuka ce duk wanda aka ɗauka yayi, sai aka ɗauki saɓanin wanda kuke a kai. To da shi kenan in wani jahili zai tambaye ka, ala gafata malam, na ga wasu sun zo sallah suna yin jilsatul istiraha, mu kuma gashi nan ba mu taɓa ganin kana yi ba. Sai malam ya ce a ai daidai ne, ai duk wanda aka ɗauka yayi. To yanzu malam shikenan sai ya ce eh to kaga ya tafi akan waccan magana ta shi kenan. To amma zai faɗe ta ran da aka je aka ce to malam na ga wasu suna jilsatul istiraha, sai ya ce daidai ne, to amma tunda za ta kawo fitina to kada a yi. Ayya ka warware maganarka, anta munaqibun fi qaulika. Da sai ka ce to shikenan tunda ai mun ce duk wanda aka ɗauka yayi to shikenan. To dan haka wannan magana ita kanta bankaura ce, Imamu Malik da kanshi ya ce shirme kenan. Zantuttuka guda biyu suna dukan juna, a ce duk wanda aka ɗauka yayi, ya ce wa mal haqqu illa shay'un wahidun, ya ce gaskiya a ba ɗaya ce, ya ce la ya taraddad, ba ta canzawa. Ka duba littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibnu Abdul Barri An-Namari, shi ya rawaito wannan magana daga Imamu Malik. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce li annahu fi hadhihi al-hala, domin a irin wannan hali da za a ce ainihin wato ka dubi abin da kake ganin daidai ne dan ka fita daga cikin sabanin malamai, satakunu salatuhu hatman ala khilafi salatihi sallallahu alaihi wasallama, tabbas sallar mutum za ta zama sabanin sallar Annabi kenan. Fata'ammal, dan haka sai ka lura, dan haka duk sanda aka yi saɓani to sai ka dubi me ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ta iya ka ce to ai mu ba mu karatu ba, ko ba kai karatu ba, ai jahilci ai ba hauka ba ne jahilci. Wannan da ya tashi ya ce jama'a mu ba za mu saba abin da muka saba yi ba, iyaye da kakanni tun da ake wa'azin ƙasa baki ɗaya haka ake ba da fatawa, duk ya gama faɗan wannan. Wannan kuma sai ya ce abin da ya sa muka ce haka saboda mun samu a cikin Alkur'ani Allah ya ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Ai ko da kake jahili kai ba mahaukaci ba ne, Kai da ji ka san da gaskiya take. Wancan ya ce haka aka saba tun ana wa'azin ƙasa baki da ake faɗe duk shekara 19 da suka wuce. Wannan kuma ya ce ga abin da aka samu, Allah ya ce, annabi ya ce, wato tun da Qur'ani ya sauka ga abin da Allah ya ce. Wannan kuma ya ce tun da aka fara wa'azin ƙasa baki da. Ko daɗewa ne wanne yafi? Tun da dai da daɗewa yake son ya kwatanta. Wancan fiye da shekara 1400 da wani abu, wannan kuma shekara 19 ne ko 20 kawai misali, ko da a hankalci. Balle wannan cewa ga abin da ya zo daga Allah, daga annabi, wannan kuma ya ce duk malaman mu fa ga abin da suka ce, sun ce fa kada a yi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ha, mutane ne suka zo suna yin as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallar su na ƙarshe, duk haka suke yi. Da aka ce a'a, ai wannan ya saba abin da ya zo a cikin sunan Abi Dauda da sunan Nasa'i da mudawwana ta Imam Malik da isnadi sahihi, sai suka ce har ƙasar Makka ma haka ake yi. Sai a ce Allah ya saka muku da alheri, da ku da mu da mutanen Makka da malaman mu da malaman ku gaba ɗaya, amma wannan annabin da aka haifa a ƙasar Makka dai ga yadda ya ce ai. A kiran sallar farko ya ce ayi as-salatu khairun minan nawm. Shi yasa wannan a kiran sallah na biyu to mazhabi ne, wannan kuwa shari'a ce. Shehu Dan Fodiyo kuma a cikin littafin shi Hidayatul Tullab ya ce in aka samo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to wannan ba a kiran shi mazhaba, sai a kira shi shari'a. Yace wajibi ne ala kulli mutadayyinin bil Islami an yatba'ahu. Duk wanda ke bin addinin musulunci, ba maguzanci ba, inda aka ce daga Annabi, Shehu ya ce dole ne ka bi wannan, ba a kiran shi mazhaba. Shi yasa ana yin jilsatul istiraha a sallah, ana yin qabdu a sallah, ana yin kaza a sallah, wannan ba sunan shi mazhabar Shafi'i ba. Abin yafi ƙarfin Shafi'i, yafi ƙarfin malaman Shafi'i, abin yafi ƙarfin sahabbai. Wannan sunan shi shari'a, saboda ya zo ne daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Shafi'i ne, da Maliku, da Ash-Shafi'i wanda ke bin Shafi'iya, da Al-Maliki wanda ke bin Malikiya, da kowanne iri ne kai, ma damar kai musulmi ne, to wajibi ne sai ka bi wannan abin. To shine ka bi musulunci kenan. Amma to wannan ba mazhabin mu ba ne, shikenan. Da ku da yan dariƙa duk addinin ku ɗaya kenan. Ku je ku duba littafin Hidayatus Sultan ila Muslimi Biladi Yaban, Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani zai zo da wannan littafi, zai zo zai hujja da shi a nan gaba. Wannan malami ya ce duk sanda aka ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce ai kuma ga abin da Maliku ya ce. A'a, to ai wannan Allah ne ya ce ko Annabi ne ya ce, ka ce a'a, mu muna nan dai gaskiya na Malikun nan za mu bi. Ya ce da kai da ɗan ɗariƙa duk ɗaya ne. Kuma wallahi azimi haka maganar take. Kar ka taɓa bambance wannan da bambanci da ɗariƙa. Domin da ya ɗariƙa shine sun ƙago wasu abubuwa ne da suka samo daga shehunansu, suka watsar da na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Allah ya aiko shi, shine ɗariƙanci. To sai ya zama kai ma kuma sai ka kawo wasu daga limamanka. Sai Imam Malik alheri sai karantar da mutane, kuma suka ce in kun ga kuskuren mu ku aje ku yi mana addu'a. Za mu zo za mu karanta waɗannan nasoshi ko yau ɗin nan ko a gobe insha Allah ta'ala. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce wa qad ahsana man qala, haƙiƙa malamin da ya rera wannan waƙa ya ce ahlul hadisi humu ahlun nabiyyi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Masu aiki da hadisi da karatun shi su ne mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da kuwa ransu kansu su gangar jikinsu bata zauna da Annabi ba, to dai sun sahabci Annabi, sun zama sahabban Annabi ta wajen aiki da shi, sun samu wannan darajar tunda suna aiki da zantukan shi. Wannan magana a ƙasa ga ta Sheikhul Albani ya ce min inshadil Hasan ibn Muhammad an-Niswi, na daga cikin waƙen da wani babban malamin hadisi yayi mai suna Al-Hasan dan Muhammad An-Niswi. An-Niswi ma'anar shi nasaba ce zuwa ga an-nisa'u, mata. Amma an-nasa'i da kake jin ana cewa rawahun nasa'i, wasu na kuskure suna cewa rawahun nisa'i, ba nisa'i ba ne, rawahun nasa'i zaka ce, saboda nasaba ce zuwa ga anguwarsu. Nasa sunan anguwarsu nasa, to sai a ce an-nasa'i, wannan ku an-niswi na mata kenan. كما رواه الحافظ ضياء الدين المقدسي في جزء له في فضل الحديث وأهله. كما يديك wannan waƙe da kaji to Al-Hafiz Diyauddin Al-Maqdisi shi ya ruwaito shi a cikin ainihin wani littafi nashi mai suna Fadlul Hadisi wa Ahlihi. Jama'a ku dubi waƙa ce Albani ya hujja da ita, amma sai da ya kawo ta inda aka samo ta da isnadin ta zuwa ga wanda ya yi ta. Waƙa wannan sai yasa malaman hadisi suna da wannan ka'ida, duk abin da zaka kawo. Sai yasa malaman hadisi, malaman larabci na hadisi kamar su al-Imam al-Harawi da al-Imam Abu Ishaq al-Harbi da makamantansu, kalmomi ne za su fassara na larabcin da ke cikin hadisi, amma sai sun kawo da isnadi. Isnadi addini ne, kamar yadda Imam Malik ya ce isnadi addini ne.
Idan babu isnadi babu addini, ba za a karɓa ba. Duk mutumin da ya kawo sai a ce ina isnadi, babu, sai a ce to shikenan zauna, ba za a karɓa ba. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wa lidhalika, to don haka fa innal kitaba, shi wannan littafi sifatu sala, sayakunu insha Allah ta'ala jami'an li shatati ma tafarraqa fi butun kutub al-hadith wal fiqh. Zai zama ya tattaro hadisai da ainihin zantuttuka waɗanda suka warwatsu a littattafan hadisi da na fiqh mabambanta, ala ikhtilafil mazahibi, duk da sabanin mazhabobin su. Duk littafi na hadisi na mazhaba, Albani yake zai bi ya tattaro mimma lahu alaqatun bi mawdu'ihi, matuƙar dai wannan ainihin wato littafi ko wannan magana ko hadisi na da alaka da abin da shi yake son ya magana akai. Bainama la yajma'u ma fihi min al-haqqi ayyu kitabin aw madhhabin, tare da cewa ka sani babu wani littafi da za a ce duk gaba ɗayan abin da ke ɗauke da shi gaskiya ne ko kuma duk mazhaba. To don haka ba za a ainihin makale littafi ɗaya a ce daga nan za a ɗauko ba. Kowane littafi sai Albani ya duba ya ga me gaskiya da ke ciki game da sallah sai ya ɗauko. Kowace mazhaba me gaskiya da ke ciki game da sallah sai ya ɗauko. Dan haka zaka ji ya ɗauko daga Hanafiya, daga Shafi'iya, daga Malikiya, daga Hanabila da sauransu, duk zaka ji ya kawo. Yace wa sayakunu al-amilu bihi insha Allah mimman qad hadahu Allah, kuma wanda duk ya aiki da wannan littafi in Allah ya so zai zama daga cikin mutanen da Allah ya shiryar da su limakhtalafu fihi min al-haqqi, daga cikin sabanin da mutane suka yi, to shi zai zama Allah ya shiryar da shi akan gaskiya bi iznihi, da izinin Allah. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah shi ke shiryar da wanda ya ainihin so zuwa ga ainihin hanya wadda take miƙaƙiya. Wannan shi ake kira iktibasi. Kana cikin magana sai ka ɗauko wata aya ta Qur'ani ko wani hadisi ko wata waƙa sai ka jona. Amma an ka ce qala Allah ta'ala ko qala Rasulullah ko qala sha'ir, to wannan ba a kiran shi iktibasi. Iktibasi shine a cikin maganar taka sai ka narke wata aya sai ku wuce tare. Wannan wata gwaninta ce a cikin ainihin ilimi. Al-Imam Suyuti yana da littafi da ya musamman akan haka, yayi ta buga misalai cikin Qur'ani da sunna da maganganun su Imam Malik da sauransu cewa suna yin iktibasi. Wannan aya ta zo cikin Suratul Baqara aya ta 213. Ash-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce thumma inni hina wada'tu hadha al-manhaj li nafsi, kuma ni Albani na san cewa tunda na sanya wa kaina wannan hanya nace ita zan bi, wa huwa tamassuku bis sunnati sahiha, shine riko da sunna mai inganci, wa daraitu alaihi fi hadha alkitabi wa ghairihi, kuma na gudana akan haka a cikin wannan littafi da ma wani littafin daban, mimma sawfa yantashiru bainan nasi, wanda yake ainihin in Allah ya so nan gaba wannan littafi zai yadu ainihin a cikin mutane insha Allah ta'ala, in Allah madaukakin sarki ya so. Yace kuntu ala ilmin, na san cewa annahu sawfa la yurdi zalika kull at-tawa'if wal mazahib, na san cewa dukkanin mazhabobi da kungiyoyi wannan irin tafiya tawa ba za ta yardar da su ba. Wato irin wannan tafiyar tawa to ina sane da cewa ba za ta yardar da dukkanin kungiyoyi ba da mazhabobi. Ku fahimci abin da yake nufi, cewa riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama sahihiya kowace iri ce, in dai daga Annabi ne ta inganta to shi ya yadda kuma zai aiki da ita. To ya ce dukkanin kungiyoyi da mazhabobi ba za su yarda da wannan ba. Kuma wallahi tallahi haka ne, abin ya faru. Yanzu wannan magana ya faɗe ta kamar shekaru 40 da suka wuce, daga baya kuma hakan ta bayyana ga shi kan shi ma musamman din, domin ya zo ta rubuce-rubuce da ainihin ƙasar ƙasar yana faɗi a cikin wa'azozi irin waɗanda suka rinka mishi raddi akan haka. Yan ƙungiyar Ikhwanul Muslimuna ne, yan Brothers kenan, yan ƙungiyar Shi'a ne daga Iran ne ko daga Iraki ne ko daga Kuwait ne, yan mazhabi ne waɗanda suke bin mazhabin Hanabila ne daga Saudiya ne, waɗanda suke bin mazhabin Shafi'iya ne, waɗanda ke bin mazhabin Hanabila ne, Malikawa ne, yan ɗariƙar Tijjaniya ne, yan ɗariƙar Kadiriya ne, yan Nakashabandiya ne, yan ainihin wato Aljama'atul Islamiyya ne ta su ainihin Maududi, yan waɗannan masu yawo ne, waɗannan Indiyoyi da suke yawo suna tafiya a ƙasa ɗin nan suna ainihin wa'azozi, dukkaninsu sai da suka yi ca a kan shi. Haka mu ma nan da muka zo muna ainihin tafiya akan wannan manhaji na riko da sunna, yan ƙungiyar Izala ne, yan ƙungiyar ɗariƙa ne, yan ƙungiyar Shi'a ne, yan ƙungiyar Brothers ne, yan ƙungiyar ba ruwansu da addini ne, yan iska ne, yan daudu ne, karuwai ne, kowa sai da ya ce wannan hanya ba ce mishi ba wallahi. Kuma ka duba ka gani haka ne. Dan me? Domin shi ma mai sunna haka ta faru gare shi. Sanda Annabi ya zo duk gaba ɗayan duniyar kafirci sai da suka haɗa a kan shi, kowa ya manta da aƙidar shi, suka zo suna faɗa da shi, har ƙarshe suka aika da junansu goron gayyata suka taho yaƙin Ahzab, yaƙin ƙungiyoyin kafirci dukkansu a da can faɗa suke da junansu. Shi.
Yasa Allah ya ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. Ba su gushe ba a da can dukkanin su da mushrikai da Ahlul kitabi gaba ɗayan su ba su gushe ainihin akan rigingimu da abubuwa da suke ba sai da gaskiya ta zo musu. A lokacin ne suka haɗu baki ɗaya sai suka ce ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To haka yanzu ma jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Dan haka ku fahimci wannan magana yake cewa kuntu ala ilmin, na san cewa annahu sawfa la yurdi zalika kull at-tawa'if wal madahib. Wannan irin tafiya da nace zan yi ba za ta yarda da dukkan kungiyoyi da mazhabobi ba, bal sawfa yuwajjihu ba'dhum aw kathirun minhum alsinata ta'ani. Yace na san ma ba da dadewa ba wasu daga cikin su ko kuma mafi yawancin su za su fuskanto ni da harshe na zargi wa kalaman launi ilayya da kuma alƙaluma na zargi su ta rubuce rubuce a kaina game da haka. Wala ba'asa min zalika alayya. Albani ya ce in dai ni ne babu laifi akan haka. Dan haka ya kamata kai ma za ka ɗauki wannan manhaji ya kamata ka fahimci abu ɗaya. Wannan ƙa'ida ya kamata ka fahimce ta, kowa zai faɗa da kai. In a nan Najeriya kake ka tabbatar da haka, ƙungiyar Izala da ɓangarorinta gaba ɗaya za ta faɗa da kai, ƙungiyar ɗariƙu da ɓangarorinsu gaba ɗaya, ƙungiyar Shi'a gaba ɗaya, gwamnati gaba ɗaya, kowa zai ji cewa kai baka yi mishi daidai ba. Saboda me? Kai gaskiya kai kake hari. Duk wanda ya kauce zaka ce wane ya kauce, duk wanda yake kan daidai zaka ce wane yana kan daidai. To daga nan ne sai yan waɗannan ƙungiya su ce au ai ma ya goyi bayan yan ɗariƙa kuma, waɗancan kuma sai su ce au yau kuma ka je kuma goyi bayan gwamnati, wannan kuma sai a ce a kuma ya ce gwamnatin kuma ba musulma ba ce, sai a ce to ai rasa ma wai ina ka fuskanta. Haka suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai Allah ya ce innakum lafi qaulin mukhtalif, kuna cikin zantuttuka masu saɓani da juna, kowa yana faɗin abin da ya so game da shi. Wannan ya ce boka ne, wannan ya ce dan sihiri ne, wannan ya ce rufa idai mana, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ya saba iyaye da kakanni, wannan ya ce ya ce kaza. Haka suka yi ta zantuttuka. Shine Allah ya dunkule sai ya ce kuna cikin zantuttuka, ku da kanku ba ku iya hada magana ƙwaya ɗaya akan shi ba. To ya kamata ka san wannan, ka ɗauki wannan manhajin. Sannan na biyu ya kamata ka zama mai dangana, ka zama jarumi. Duk garin nan su tare su ne maka raddi, ka rabu da su. Kar ka ce in sun yi maka raddi kai kuma za ka dawo kai musu raddi, to buƙatar su ta biya. In suka yi maka raddi akan abin da ka faɗa, ka ci gaba da inda kake karatun, gobe in ka zo ka manta da su. Dama so suke yi wa dulau tudhinu fayudhinuna, so suke in ka sassauta su sassauta. Idan ainihin suka yi maka raddi sai ka zo ka yi musu raddi, to karatun da zaka ci gaba kana bayyana aƙidoji na gari da hanya ta gari, kaga ka dakata kenan, ka koma raddi, to buƙatar su ta biya kenan. To wannan haka ainihin aiki ne na Yahudawan Faransa da Jamus da Ingila. A lokacin da duk aka samu wani babban malami ya taso sai su shagaltu, sai a samu wannan dan iska Ingila sai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a samu wannan a Jamus sai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ainihin in kai kuma ka shagaltu da yi musu raddi sai ka daina abin da kake, dama su so suke su shagaltar da kai daga ci gaba. To sai ka ki shagaltuwa da yi musu raddi, sai ka ci gaba da faɗin abin da kake faɗi. Wallahi sai ka gajiyar da kowane ɗan bid'a. Sai kowa alƙalamin shi da tawar da shi ya ƙare, ya watsar da alƙalamin. Wannan kaga ya zama dan iska, wannan kaga ya zama kaza, wani ma gaba ɗaya ma sai da yana sallar. Wallahi wannan misali salih sai da ya faru gare mu, muna da awana kowane masallaci su ma sai suka sa wa'azi, wannan zikiri, wannan wa'azi, wannan tamsiri, wannan hadisi, wannan fiqh, gashi nan suka yi tai. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, kowa sai ya yi shi ya kafe kif, kamar an yi ruwa an ɗauke. Tunda dama ba Allah suka nufa ba. Imam Malik ya rubuta Muwatta, aka zo aka ce ga wata malam wasu sun rubuta Muwatta su ne maka raddi, suna warware abin duk da ka faɗa. Sai ya ce a ku bari, da shan Allah shi yake tashi, wanda idan Allah shi yake zartuwa. Ina sauran muwaɗɗoɗin da aka yi Imam Malik raddi, ka san su? Sai dai labari irin haka, saboda ba a yi su da tsarkin zuciya ba, ba a tashi yin su dan Allah ba, sai da wani ya rubuta sannan aka ce a tashi a ture shi. To shi yasa wallahi faɗa da gaskiya ba naku ba ne, musamman da kuka ce ku sunna ba ku bi. Wallahi babu jafa'i a duniya mutum ya ce yana izala kuma ya ce yana faɗa da sunna. Ka gama faɗa da bid'a kuma ka dawo kai da sunna, ka zama mujrimi kenan, ka zama dan ta'adda kai. To kai komai faɗa kake da shi kenan, ka gama faɗa da sunna, ai bid'a kuma ka zo kana faɗa da bid'a da sunna. Allah ya kiyaye. To shine malam yake cewa fa inni a'lamu aidan, domin ni na san cewa har wayo anna irba'an nasi ghayatan la tudrak, yardar da mutane gaba ɗaya, ka gamsar da mutane gaba ɗaya, wannan abu ne wanda yake ba za ka iya kaiwa matuƙa ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau.
Wannan misali Salih yana tabbata tun mutane na firamare ake buga misali da wani dattijo wanda yake yana son ya nuna wa ɗan shi yadda al'amarin duniya take. Sai ya ɗauko jaki ya ce zo mu tafi. Suna tafiya ainihin sai suka ce to shikenan yanzu abin da za a yi, kai tun da kai ne ƙarami ka hau wannan jaki, ni kuma in kora. Dattijo yana korawa, suka zo za su wuce wasu mutane, suna wucewa sai suka ji ana gulmar su, kai wannan yaro bai da imani, zamani ya lalace, kai ka ɗare ɗerere sama, wannan dattijo yana korawa. Suka tafi, sai uban ya ce wa yaron ka ji ko? Ya ce eh. Da suka sake juya suka wuce, sai shi dattijon ya hau, yaro ya kora. Suna zuwa wani wuri kuma sai aka ce dubi dattijon banza yana wahalar da ɗan shi, ɗan na ƙasa fa, ka gani, ka gani, dubi dan Allah. Da suka tashi kuma sai suka ainihin sake sai suka hau jakin gaba ɗayansu. Suna zuwa wani ƙauye sai aka ce kai waɗannan mutane ba su da imani, su biyu jaki ɗaya, jaki na tafiya da ƙyar. Nan ma yake kaji ko yana koya wa ɗan darasin duniya ne, wai ba yadda za ka gamsar da duniya. Da suka tafi suka tafi suka tafi, da za su shiga wani ƙauye sai ya ce muke kiɗi jakin mu ɗauke shi aka. Suka wuce sai aka ce dubi wasu mahaukata can, dubi wasu kasan mahaukata sun ɗauki jaki madadin su hau. Da suka wuce sai ya ce abin da za mu kora jakin mu mu tafi a ƙasa. Ana zuwa sai aka ce dubin su sakararru, wai sun bar jakin yana tafiya empty, su kuma suna wahala a ƙasa. Sai ya ce to kaga yadda duniya take. To na kawo muku wannan ne misali akan anna irba'an nasi ghayatan la tudrak. Gamsar da mutane ka kai matuƙa, kowa ya maka salati ya maka tafi ya yabe ka, abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. Wa anna man ardan nasa bi sakhatillahi wa kalahu Allahu ila nasi, kuma wanda ya nemi yin abu domin ya yardar da mutane ta hanyar fushin Allah, to sai Allah ya ƙyale shi shi da mutane din. Kai wai kana ta laliban menene za ka yi ka yardar da mutane. Yan dariƙa ne suka gayyace ka, sai kai naɗi dan gajeje, ka riƙe sanda, ka samu carbi mai tuta, ka tafi ka ne kana wai dan ka gamsar da su. Yan izala kuma sun gayyace ka, shikenan sai a naɗi, sai kuma a naɗi, sai a saki wutsiyar shi a baya, sai a tawo da ɗagaggen wando. To wannan ana son a gamsar da su kenan. Yan brothers ne suka gayyace ka da yan shi'a, shikenan sai a je a ɗibo ayoyi wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, ga mutum yana mazurai da tabaran shi wai dan ya gamsar da su. To wannan babu abin da ke kaiwa sai ga fushin Allah, don kai kana son ka gamsar da mutane ne. Dan a cikin waɗannan guda uku ɗin nan lallai dai ɗaya akan shiriya yake, sauran kuma batattu ne. To kuma kai kana son dukkanin su su yarda da kai, to lallai zaka bata kenan. Bata ko in ta haɗu da shiriya to batan ce take rinjaya shiriya. In ka ɗibo najasar fitsari ka haɗa ta da ruwa, sai wannan fitsari sai ya kashe wannan ruwa duk tsarkin shi. To dan haka sai ka tsaya a fuskar gaskiya kawai, kowa ya zaga ya bari, kowa ya zaga ya bari, kowa ya zaga, mai raddi yayi, mai komai kai. Sai da ya kai fa Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana kamar shekara 30 a duniya, sai da ainihin irin waɗannan malaman na shehunan ɗariƙa da sauransu suka ba da fatawa akan cewa jinin shi ya halatta a kashe shi. A nan Dimashq Sham din, a lokacin a nan Sham, yana Sham yana matashi shekara kamar 30 haka, sai da suka ce ya halatta a kama shi a kashe shi. Saboda mai an je masallacin juma'a ya ji irin waɗannan hadisan nasu zai yi tambihi kuma a tazo ai ta kaza, ai ta kaza, ai ta kaza, ai ta kaza. Ka je ka karanta littafin Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum, littafi ne wanda yake tarihin malamai waɗanda ainihin suke rayuwa a wannan zamani. To ya kawo tarihin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a ciki ya kawo wannan magana. Saboda haka aikin aiki ne, shi ma annabi ba sai da suka mai hukuncin kisa ba, suka ce ya halatta jinin shi ya halatta, ya zagi gumaka, ya zagi shehunna, ya zagi kaza. Allah ya kiyaye. To wannan hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce At-Tirmidhi wal Qaba'i wa Ibn Bishran wa ghayruhum su suka ruwaito shi. Wa qad takallamtu ala al-hadisi wa turuqihi fi takhrij ahadisi sharh al-aqidah at-tahawiyya. Albani ya ce a cikin takhrijin da na yi littafin sharh al-aqidah at-tahawiyya na bayyana ainihin matsayin wannan hadisi na inganci. Thumma fi sahiha, sannan a cikin silsilar sahiha lamba ta 2311, wa bayyantu annahu la yadurruhu waqafu man awqafahu. Na bayyana cewa riwayar da ta zo ta wannan hadisi, don akwai riwayar da ta zo cewa hadisin mawqufi ne, sahabi ya faɗi, ya ce wannan ba zai ainihin cutar da wannan hadisi ba. Wa annahu sahahahu Ibnu Hibbana, kuma na bayyana cewa Ibnu Hibbana ma ya inganta shi. Wato hadisin ya zo ta hanya biyu ne, wata hanyar sahabi ne ya faɗi, wata hanya kuma wani sahabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To sai wasu malaman suka ce to ai wannan hadisin ma ba marfu'i ba ne, mauqufi ne. Shine malam ya ce a'a, sun hukunta hanyar da suka samu ne, amma ni na samu hanyar da ta tabbata Annabi ne ya faɗi wannan hadisi. Sai mu koma mu mu ci gaba. Yace walillahi darru man qala, alherin Allah ya kai ga malamin da ya rera wannan waƙa, ya ce walastu binajin min maqalati ta'inin Walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ar wa man dhal ladhi yanju minan nasi salima walau ghaba anhum bayna khafiyatay nafarin. Yace walastu binajin min maqalati ta'in, ni dai na san ba zan kuɓuta daga maganar mai zargi ba. Mai zargi in dai mutum ya kafa maka kahon zuƙa, to ba yadda za ka yi sai ya zarge ka. Walau kuntu fi gharin, ko da kuwa na kaurace mutane, na je na shiga cikin kogo, ala jabalin akan dutse, wa'ar wani babban dutse, in je in samu wani babban dutse in ce tunda surutu yayi yawa, mutane sun fitine ni, na ce kaza, na ce kaza, to bari in kaurace in shiga wani dutse kawai a kogo in ta ibada. Sai a ce yana can ya haukace ya tafi bayan dutse, haba shi dai wasa ne. Nan ma sai an yi zargi. Ya ce wa man zallazi yanju minan nasi salima, wane ne zai kuɓuta daga zargin mutane ya zama shi salin alin mutane ba sa zargin shi? Babu wannan. Walau gaba anhum baina khafiyatai nasrin, ko da ya ɓoye ya je ya shiga ainihin tsakanin haƙarƙarin nasar, mikiya. Mikiya tsuntsu ne ƙato, da a ce misali mutane suka fitine ka, ka je ka zauna a kogon dutse, sai dai sun yi gulmarka. In suka fitine ka, ka samu wata mikiya ta sauka, ka je ka makale mata ta tashi da kai ka bar garin, sai dai sun zarge ka, ce ai haba mun yi mishi kuciya bar garin. Mun fahimci wannan da kyau ko? Gashi a ƙasa ya ce alkhawasi ɗin nan, ya ce rishatun idza ban maqairu janahaihi khafiyat, ya ce wasu ƴan gashina ne wanda in tsuntsu ya ainihin wato daga fukafukan shi sai gansu sun buya. Wa takunu wara alqawadim, sai su zama ainihin wato a bayan ainihin wato abin nan daidai cinyoyin wannan tsuntsu, ma'ana daidai wajen inda cinyar tsuntsu take. Za ga akwai wasu irin gasu yan ƙanana ƙanana kamar ɗan ƙaramin tsuntsu. To yau da zaka shiga ɗan wannan saƙon kan makale haka mikiya ta tashi da kai, sai sun zarge ka dai. Yace to amma fa hasbi annani mu'taqidun anna zalika huwa tariqul aqwam, ni dai ko da na san za su zarge ni, to ya ishe ni tunda dai na riga na san cewa wannan hanyar da nake bi ita ce hanya mai kakkiya, allazi amara Allah ta'ala bihil mu'minina, wadda Allah ya umarci mu'minai da ita, wa bayyanahu nabiyuna Muhammadun sayyidul mursalin, kuma ita ce annabi Muhammad ya bayyana, wa huwa allazi salakahu salafus salih, kuma wannan hanya ita ce ainihin magabata na gari suka bi, min sahaba wa tabi'ina, daga cikin sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dhum, da waɗanda suka zo bayan su, wa fihim al-a'immatul arba'a, har ma da isu limamai guda huɗu ɗin nan, da Maliku da Shafi'i da Ahmad da makamantansu. Imamu Malik har bulala sai da aka yi mishi akan ba da fatawa akan sunna. Allah kai mu karatu na gaba za mu ba ku labarin wannan matsalar. Fatawa ya bayar game da sunna sai da aka yi mishi bulala 100. Imamu Malikun da kake cewa an saba mishi, shi kanshi duk wanda ya bi sunna ka'ida kenan, tunda su kansa annabawan wasu kashe su aka yi. Allazina yantami al-yawma ila mazahibihim jumhurul muslimina, ya ce har limamai huɗu ɗin nan su ma akan haka suke, waɗanda a yau ba ainihin mafiyancin musulmi suke danganta kansu ga mazhabobinsu. Wa kulluhum, dukkaninsu, muttafiqun ala wujubi tamassuki bi sunnati sahiha, sun haɗu akan cewa ai riko da sunna ingantacciya, wa ruju'i ilaiha, kuma a koma a bi sunna, wa tarki kulli qawlin mukhalifuha, da kuma barin duk wata magana wadda ta saba wa sunna. Mahama kana alqa'ilu aziman, duk girman mai wannan magana suka ce a bar magana shi a kama magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna sha'anahu sallallahu alaihi wasallama a'zamu, domin sha'anin manzon Allah ya fi girma, wa sabiluhu aqwamu, hanyar manzon Allah ta fi miƙewa, ta fi ƙarfi. Walidhalika, to dan haka, fa in iktadaitu bihudahum, ni na ainihin bishiriyar su, wa iktafaitu atharahum, kuma na bi hanyar su, wa tabi'tu awamirahum bitamassuki bil hadith, na bi umarnin da suka yi na riko da hadisi, wa in khalafa aqwalahum, ko da hadisin ya saba zancen su. Wa laqad kana li hadhihi al awamiri akbar al athar fi nahji hadha al nahj al mustaqim, ya ce wannan umarni nasu to yana da tasiri mai girma akan irin wannan hanya tawa da nake bi, umarnin waɗannan malamai ne. Wa iradi an.